Minal ta gimtse dariyarta ta ce, "Sorry ƙawata, ni dai ki turo min mai ƙunshi da kika sa ta yi miki." Rumaisa ta ja tsaki ta tsinke kiran, ta buɗe jakanta ta saka wayar a ciki, tana jan motar ta ta nufi gidan Abi. Minal ta kalli Saif da Abdullahi ta yi dariya ta ce, "Wallahi barista fa ta yi fushi, don Allah ka kira ta ka faɗa mata ka shigo gari." Abdallah da yake zaune fuskarsa ɗauke da murmushi, ya yi kyau, ya ƙara girma tamkar ba daga daji ya fito ba. Kyakkyawar fuskarsa ta ƙawatu da sajensa, har da 'yar sumba ya sanya, yake da wani haɗaɗɗen yadi mai tsada blue color, takalminsa na zallar fari ne mai tsada, sai haɗaɗɗen agogon hannunsa na silva mai shegen kyau da tsada, sai zuba uban ƙamshi yake. Ya ɗauki kwaf mai ɗauke da lemu ya kurɓa ya ce, "Ai amarya rabu da ita, na je na yi sallar Juma'a cikin nutsuwa zan isa gida, ai na je gida, Allah ya sa kar su faɗa mata." Saif ya kai masa duka ya ce, "Tashi mu je, ƙarfe 1 saura fa." Abdallah ya miƙe yawan Minal sallama, suka ɗauki da duma suka fice. Minal sai dariyar mugunta take wa Rumaisa, ta san yau za a yi abin da ta tsana. Zaune Mimi take kusa da Innani tana ba ta labari, sai dariya take tsaf, ta yi ƙiba ta yi fari, yarinya dole ta burge ka, ta yi kyau sosai. Innani ta ce, "Ai fa ina faɗa miki, lokacin da muna 'yan mata, wato wata yarinya ce mai tallar goro, irin ta cika tare da tire ɗin nan, sai hadari ya gangaro bai tsaya ba, ruwa ya ɓarke kamar da bakin ƙwarya. Lokacin mu kuma muna shagon wani maƙwabcinmu mai siyar da atamfofi, ni da yayata muka nufo shagon gadan-gadan tana gudu, goro yana zubewa. Kafin ta shigo shagon babu komai a tire ɗin, amma sam bata lura ba haka saboda Allah ya yi mata tsoro idan ana ruwa mai cida. Sai bayan ruwa ya ɗauke mai shagon ya ce, 'A Cimale, ina goron?' Ai ta yi tsalle ta dire ta damƙi kwalar mai shago ta fashe da kuka, ta ce sai an biya ta, ai dama shi yasa take tsoron fakewar ruwa a shagonsa." Mimi ta farke da dariya ta ce, "Wayyo Inna, ki bari, ban son jin ƙarshen labarin nan, bari na je na taya masu aiki girki." Girka ma soja abinci kafin a taso daga sallar Juma'a. Au, na manta da zogale, my love ta kira ni da safe ta ce a dafa mata zogale yau, nan za ta yi ni idan ta taso daga aiki. Sallamar Rumaisa ce ta katse Mimi daga magana. Mimi ta kalli Rumaisa cike da ɗamara tamkar Rabiya, sai shirgar su take yi, ta yi mugun kyau. Mimi da Innani suka amsa sallama. Mimi ta kanta da gudu tana cewa, "Welcome my sweetheart." Innani ta tafa hannu ta ce, "Yanzu saboda Allah shi Abdullahi barki ka tafi gun aiki a haka kamar ba matar aure ba, haɗa uwar ɗamara kika yi ƙunshi da kitso duk da miji baya gari wai ma." Rumaisa ta katse ta da cewa, "Da Allah dakata, wallahi gulmar ki ta sa bana son zuwa, kin fiye sa ido, me ya shigar tawa sai kuma aikin san baby baya gari, da me zai fita idan ban fita da wannan ba?" Mimi ta ce, "Kai my love, Baffa fa bai jima sosai da tafiya ba, ya ce wajen ki zai tafi." Rumaisa ta zaro ido ta kwaɓa fuska za ta yi kuka ta ce, "Yanzu saboda Allah Innani, abin da kika saka yaron nan ya min kenan, ya zo gari bai neme ni ba, ni ina can ina tunanin za a kashe shi, wallahi sai na rama." Innani ta tafa hannu ta ce, "Rumaisa, me zai same ki ne? Me za ki rama ɗin?" Rumaisa ta yi banza da Innan, ta zumburo baki ta yi wurgi da jakar ta ƙasa, ta cire mayafi ta yi wurgi da shi, ta ƙara tura ɗaurin ɗan kwali gaba ta nufi kan kujerun falon. Mimi ta kalli Rumaisa tana danna dariya, ta bi bayanta tana cewa, "Matar my love, ki yi haƙuri mana, zauna bari na haɗo miki zogalen ki," ta faɗa tana riƙe hannu Rumaisa wacce ta cika ta yi fam. Zaman Rumaisa ta tana hararar Innani. Mimi ta saki hannun Rumaisa ta nufi kicin tana dariya. Ita ko Innani sai faɗa take tana cewa, "Fara mara wayo, don an faɗa miki gaskiya shine kike fushi, kin wani ci uwar ɗamara sai ka ce yar dambe." Rumaisa ta ce, "Haba, zan rama wajen jikanki, ba dai da haɗin bakin ki mijina ya zo gari tun safe ina wajen aiki amma aka hana shi nema na." Innani ta ajiye kwaf ɗin gilas da yake hannunta, ta kurɓa shayin, ta warce sandarta tana ƙoƙarin dokawa Rumaisa. Rumaisa ta zaro ido ta murƙura baki ta matsa da gudu ta nufi bedroom ɗinta a guje. Innani ta yi murmushi ta koma ta zauna. Mimi ta shiga kicin ta haɗa ma Rumaisa kwaɗon zogale, ta sa tumatir har da man ƙuli da attarugu da lemu duk yadda Rumaisa ta sa ta yi. Sai ga Mimi ta kutsa cikin zogale a kicin, sai da masu aiki suka amshi suna masa dariya, da haka ta fita. Rumaisa kwanciya ta a saman gadon Mimi sai ta samu ta fita da ita falo. A nitse take cin zogale tana lumshe ido. Innani ta ƙare mata kallo tsaf tana murmushi don ta gano Rumaisa ciki ne da ita kamar yadda ta gano Mimi tana Da ciki ƙare musu kallo ta miƙe ta nufi cikin ɗakin, an kusa tasowa daga Juma'a. Bayan Rumaisa ta gama cin zogale, ta je ta wanko hannun ta nufi bedroom ɗin yin sallah don an sako daga Juma'a. Ni'ima ce zaune a falo tana shan agwaluma, sai tantar baki take tana murmushi, ta ƙura wa TV idanu tana kallon lokacin da har aka yi sallah. Cikin shirin ta tsaf ta saka green color ɗin doguwar riga ce wadda ɗinkin ya kama jikinta sosai, ba ta yi kwalliya ba amma ta yi kyau sosai, sai ƙamshi take. Shahid ne ya shigo da sallama ɗauke a bakinsa. Ni'ima ta miƙe da hanzari ta yi kansa da gudu tana dariya. Hannu ya ware mata yana murmushi, jikin shi ta faɗa ta rungume shi tana dariya. Shahid ya fara juyi da ita yana sumbatar ta ya ce, "Baby, sannu, kin yi kyau, ya baby na?" Ni'ima ta narke jiki ta ce, "Lafiya lau my honey, mu je gida don Allah, na gagara na ga yaya. Ya ce idan ka bari na je gida yana can kuma ai ka bar ni ko?" Shahid ya murmushi ya ƙara manna ta a jikin shi ya ce, "Ai dole na so farin cikin my dear maman baby," ya faɗa yana jan ta suka nufi bedroom ɗin shi. Ba su jima ba suka fito suna riƙe da hannun juna suka fice. Su Abdallah ana tashi daga masallaci shi da Saif gida suka nufa. Sun riga da sun san Abi zuwa yanzu shi da kawu Ma'az sun dawo gida. Yana zuwa ya fara raba idanun neman Rumaisa tun da ya ga motarta a farfajiyar gidan, ita ko tana bedroom daga sallah bacci ya ɗauke ta saman darduma. Abdul ya damu da rashin antin nasa, ya faki idon Saif da Innani suna hira da Mimi, 'yan aiki na musu abinci a dining. Ƙofar ɗakin ya murɗa a hankali ya shiga da sallama yana sakin ƙayataccen murmushi. Ido ya zaro ganinta a saman dadduma ta ƙudundune tana bacci. Da sauri ya ƙarasa wajen ta ya tsugunna a gabanta ya ƙura mata idanu, ya ga ta yi wani irin fari, ta yi kyau, ta cicciko. Tattausan hannun shi ya sanya duka biyu ya janyo ta jikin shi ya tallabo kanta yana kallon ta cike da santa. Ya cire mata hijabi ya zaro idanun shi ganin yadda ƙirjinta suka ciccika. Abdallah ya saki wani sihirtaccen murmushi ya zauna zaman dirshan ya rungume ta sosai ya zuba mata lumsassun idanun shi, ko ƙiftawa baya yi. Sun yi mugun canza kala, fuskar ta ya shafa ya ɗan girgiza kai, bakin shi saitin kunnensa, cikin cool voice ya ce, "My sweet aunty, buɗe ido ga babyn ki ya zo ƙwaya," ya faɗa yana sunsunar ta, ya shiga sumbatar ta ko ta ina da goshinta da kumatu da lips ɗinsa. Sai manna ta yake yana sunsunar ta yana lasan wuyarta yana sumbatar ta. Ta yi masa mugun kyau, ga ƙunshi da kitso sun ƙara fito da ita sosai. Duk abin da yake, Rumaisa bata farka ba sai manne shi da take tana sakin numfashi tana baccinta. Abdul ya janye riganta komai ya bayyana, ya sauke ajiyar zuciya ya ɗaura hannun shi a saman ƙirjinta wanda suka ƙara girma da tsini yadda yake murza, lumshe ido a shagwaɓe ya ce, "My sweet aunty, yau ba za ki tashi ki ganni ba?" Yana zagaye harshensa yana mata wani irin tafiyar tsutsa. Rumaisa ta fara motsi tana ƙoƙarin miƙewa, a hankali ya fara riƙe mata hannu yana jin shi a wani irin salo. Rumaisa ta shagwaɓe cikin bacci ta ce, "Wayyo my baby love, daɗi nake ji, ka sha min da kyau." Abdallah kuwa ƙura mata ido yana tsotsa cikin wani irin nutsuwa. Wata irin miƙa take tana ƙara shiga jikin shi sosai, ta fara masa kukan shagwaɓa da yake birkita masa lissafi. Nan take Abdallah ya rikice ya miƙe ta rungume jikin shi ya nufi saman gado da ita. Tana isa Rumaisa ta buɗe dara-daran idanunta ta kalli Abdallah ta saki ihu tana cewa, "Me ka min kai daga ina malam, na shiga uku, kwarto da rana tsaka." Abdallah ya rubuta bakin ya haɗa da nashi ya haye ruwan cikinta yana bata wani zazzafan sumbata. Uban cizo ta gantsara masa a harshe, ya saki bakin yana dariya ya ce, "My aunty, dan Allah ki haƙuri ki saurare ni." Fashe masa da kuka ta ƙwace jikinta ta shiga bedroom ta murza key. Abdallah ya miƙe ya dafa kanshi ya ce, "Oh, na sayi rigima yau fa," ya faɗi yana gyara kayan jikin shi ya buɗe ƙofa ya fita. Lokacin su Abi suka iso, an gama shirya abinci. Mimi na kusa da Abi ta kalli Abdallah da yake nufo su Abi yana wani sunna kai. Sai ya ce, "Ina barista ne, ko bacci take?" Ya zabga masa harara ya nufi gun su Abi yana shagwaɓa fuska. Sai ya dariya yana tafa hannu ya ce, "Abi, soja baya da kunya fa." Abi ya murmushi ya ware ma Abdallah hannu ya ce, "Sai ka fiye neman rigima fa, ya baffa zo mu gaisa. Ina Rumaisa ɗin?" Abdallah da sassarfa ya ƙarasa wajen Abi ya shige jikin shi ya rungume shi. Mami ta yi murmushi ta miƙe ta ce, "Bari na kirawo my love," ta faɗa tana nufar bedroom ɗin Rumaisa. Inna ne ta tafa hannu ta ce, "Yanzu Abdulhamid kai ne fa ka lalata yaran nan, ku ji wani goge-goge." Abdallah ya katse ta ya ce, "Allah Zulfawu, kin fiye sa ido wallahi." Abi ya kai masa duka ya ce, "Baffa, sunan mamar tawa kake kira ko?" Kawu Mu'azzu ya dariya ya ce, "A to shi ba kakarsa ba ce, bari na leƙo ciki na zo."
Yana faɗa yana ficewa. Innan ta ce, "Mu'az, dawo mu gama cin abinci mana, yau fa Juma'a." Mu'az ya koma ya zauna yana murmushi. Daidai lokacin su Ni'ima suka shigo da sallama. Da gudu ta kan Abdallah tana murna, ta ce, "Oyoyo yaya, I miss you." Abdallah ya saki Abi, Abi ya miƙe ya taro ta yana murmushi, ta faɗa jikin shi ya rungume ta. Da ya ƙaraso da su Abi, cikin girmamawa suka gaisa, ya zauna yana kallon irin shaƙuwar da take tsakanin Ni'ima da yayanta. Da ƙyar Abi ya sa suka zauna, ya sa yana musu dariya. Mimi har zuwan ta Rumaisa bata fita ba daga cikin bedroom, ta zauna a bedroom tana jira. Can ta fito tana yamutsa fuska. Ganin Mimi ta ɗan saki fuska ta ce, "Ummi na, ya dai?" Mimi ta yi dariya ta ce, "Abi na kiran ki, ki zo ya ganki, ya yi missing ɗinki." Rumaisa jin abin da Mimi ta faɗa ya sa ta saki murmushi, ta nufi gaban dressing mirror, ta gyara ɗaurin ɗan kwalinta, ta gyara fuskarta, ta ce, "Mu je to." Mimi ta miƙe ta riƙe hannun Rumaisa suka fito. Saman dining suka isa, kaf jama'ar gidan har da Shahid. Rumaisa ko ɓangaren da Abdul yake bata kalla ba, ta isa kusa da Abi. Bace shi a goshi ta ce, "Abi, I miss you, barka da shigowa," ta faɗi tana zama kusa da Innani. Ta kalli Ni'ima da take manne da Abdul ta ce, "Autar Abi, ya kike a ƙarfin jiki kuma?" Ni'ima ta ce, "Anti, na yi missing ɗinki, gobe zan zo gidanki na yini tare da ke da yara." Rumaisa ta saki murmushi ta ce, "Um." Abi ya ce, "My love, yau shigar Yarbawa aka yi ne, kin yi kyau fa." Rumaisa ta yi murmushi ta ce, "Thank you, my sweet Abi." Abdallah ya saki baki da hanci yana kallon Rumaisa yadda ta cika, ta yi kyau sosai, sai wani irin fresh. Saif ya ce, "Barista, ina yini?" Rumaisa ta yi murmushi ta ce, "Lafiya lau, Captain, ai ka san laifinka." Dariya Saif ya bai sake magana ba. Mimi ta yi serving ɗin kowa, aka fara cin abinci. Rumaisa sau ɗaya take cin abinci ta kasa ci, ta ajiye spoon ɗin tana yamutsa fuska ta miƙe. Abdallah ya ce, "My sweet, ina zaki? Please ki ci, baki ga yana ci ba." Baki ta murguɗa masa, ta zabga masa harara a ɓoye, ta ɗaure ta ce, "Ni zogale zan ci, bari na je kicin." Tana faɗin haka ta nufi kicin. Abi ya girgiza kai yana murmushi, suka ci gaba da cin abincinsu. Sallamar Mimi ce ta katse musu cin abincin nasu, suka amsa daga can kan dining. Bata iso ba, ta tsaya a falo. Rumaisa kuwa a kicin ta isa, ta kwaɗa zogale ta ci, ta ɗan sha ruwa. Tana fitowa suka haɗa ido da Mimi. Rumaisa a tsorace sai kan dining tana kiran Abi. Mimi ta fashe da kuka tana rurrufe jikinta da ƙuraje suka mata fata-fata, sai wani wari take, bakin baƙi ta rame. Abi ya ce, "Rumaisa, lafiya kuwa?" Rumaisa ta ce, "Abi, wallahi mahaukaciya a falo." Baki ɗaya suka miƙe, dama sun gama cin abinci, hira kawai suke. Abi kallo ɗaya yawa Mimi ya gane ita ce. Abdallah ma ya gane ta. Mimi ta fashe da kuka ta ce, "Rumaisa, ni ce Mimi, ba mahaukaciya ba ce. Ku ne, kun ga yadda Allah ya da ni, dan Allah ina ƙara neman yafiyar ku, ku yafe min, ina ji lokaci ya kusa." Innani ta jinjina kai ta ce, "Rayuwa kenan, Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyoyinmu. Maryam, ke kika dawo haka? Ikon Allah." Rumaisa ta fashe da kuka, ta ɗauki mayafi ta yafa, ta ɗauki jakarta ta zo gun Mimi ta kama ta, ta miƙe ta kalli Abdallah ta ce, "Ina so a matsayinka na mijina ka bani izini zan kai ta asibiti." Abdallah ya ce, "Ku je, na baki, ki driving a hankali." Rumaisa ta ce, "Na gode." Ta kama Mimi ta ce, "Dan Allah Abi, ku yafe mata." Abi ya katse Rumaisa ya ce, "Mu mun yafe mata Innani tun yaushe, Allah ya yafe mana baki ɗayan mu." Suka fita. Ni'ima ta yi tagumi tana zubar da hawaye. Abdallah ya shiga lallashin Mimi, kallon su dai take dan bata san komai ba, bata kuma tambaya ba dan ba haka take ba. Shahid ya musu sallama ya fita. Abdallah ma da Saif fita suka, sai Ni'ima da Innani da Abi, wanda ganin Mimi ta dawo ya girgiza kai, lallai ɗan adam ba a bakin komai yake ba a rayuwa. Rumaisa suna zuwa hospital aka shiga da Mimi, taimakon gaggawa aka wanke mata ciwukan da sauran abubuwan da suka dace. Rumaisa na tare da Mimi har yamma likis, an mata ƙarin ruwa, sai bacci take abin tausayi. Sai da Abdallah ya zo ya ɗauki matarsa, da rigima suka tafi, ba za ta gida ba, da ƙyar ya mata wayo suka tafi. Ya biya gidan su Mimi ya faɗa a je a kula da ita. Iya bakin ƙoƙarinsu, daga haka suka wuce gida. Sai kuwa biye Mina yayi, da ƙyar ta shawo masa kan Gimbiya. Sai magariba suka tafi gidansu, ko gidansu Abi ba su koma ba. Sai kiran Ni'ima ya yi mata bayan rigimar Rumaisa ta yi masa yawa, ta yi haƙuri gobe ya zo gidanta ya sake ganin ta da baby. Can gidan kuwa sai bayan isha'i Shahid ya zo ya ɗauki Ni'ima suka biya gidan Ammi.
Mimi tun da Abi ya dawo daga masallaci ta ritsa shi a bed ɗin shi tana masa rigima ya faɗa mata wace ce wannan matar. Dole ya rungume ta ya bata labarin komai, bai ɓoye mata ba. Kuka ta saka mishi, ta rungume shi tana mai jin tausayinta da na Rumaisa. Da ƙyar ya shawo kanta don sai da ya manna ta da jikin shi sosai ya shiga lallashinta. Da ta yi shiru tukunna suka fito falo. Cikin sa'a ba Innana a falon. Rumaisa tun da suka dawo gida take ma Abdallah shan kashi, ta bar shi babu yadda bai yi da ita ba, amma ina fur ta ƙi ko taɓa ta ma yayi, sai dai ta ta masifa. Ya nemi kansa mafita ya kasa. Rasa yadda zai yi, haka dai ya zuba mata maganin sha'awa a cikin drinks dan ya san za ta sha. Barin ta yi bai kula ta ba tun da ya shirya masa tsiya, ƙarshe ma ya shirya ya fice ya bar gida. Da misalin 10 Rumaisa tana zaune a falo, ta ci uwar kwalliya, mini skirt ne a jikinta iya cinya, fari tas, sai guntuwar riga baƙa ko cibiya bata rufe mata ba, ta saki kitson kanta ta rufe fuskar ta sai ƙamshi take yi. Ta gama ɗirkawa cikinta fresh milk sai gyatsa tana kallon tashar Arewa 24, ana nuna wani fim na Rukayya Dawayya mai suna Ummi Sambo. Sai lumshe idanu take tana jin gabanta na zillo, ƙirjinta na mata wani iri, sai miƙa take, ta ma rasa me ke mata daɗi don wata muguwar sha'awa take ji. Abdallah ne ya fito daga cikin ɗakin shi yana waya cikin shirin kayan bacci. Farar riga ce, sun yi matuƙar yi mishi kyau sosai, sai baza ƙanshi yake. Rumaisa ta kalle shi ta lumshe ido ta turo baki ganin bai ko zauna kusa da ita ba. Ta kalli inda yake a shagwaɓe ta ce, "Baby, sannu." Banza ya mata ya miƙe takunsa ta isa inda yake ta shiga bedroom. Rumaisa ta miƙe a guje sai kansa, tana zuwa ta rungume shi ta baya tana nishi ta fara shafa shi. Abdul ya ce, "Lafiya wai?" Rumaisa bata kula shi ba, ta juya gabanta ta rungume shi tana sauke ajiyar zuciya daki daki. Abdul wani mugun tausayi ta bashi, ya ji ba zai iya ja mata aji ba. Ya ɗauke ta cak ya rungume ta ya ƙura mata idanu, ita ma shi take kallo, ta lumshe ido ta haɗa fuskar shi da tata. Ba a ɗau wani lokaci ba. Cikin nutsuwa ya shiga ɗaki ya murza ma ƙofar key ya nufi saman gado inda ya zara bakin shi a cikin nata ya ce, "No, my baby." Abdallah ya kwantar da ita ya kashe wutar ɗakin ya kunna ta gefen gado ya hayo, sannan ya rungume ta ya ce, "Oya bani, my sweetheart, ina mugun son ki wallahi, I love you more, my sweetheart. Oya ki sumbace ni." Rumaisa da sauri ta haɗa bakin su waje ɗaya ta shiga bashi wani irin shu'umin sumbata mai firgitarwa. Sosai take sarrafa harshen Abdallah, shi ko ya shiga murza ta yana cakuɗa ta yana murza ƙirjinta. A hankali yake shashafa jikin nata suna shan bakin juna suna musayar yawu. Tsawon wani awa suka yi suna tattaɓa junansu, babu inda bai tsotsa jikin Rumaisa ba, ta zoce masa, kuka kawai take na daɗi abin da yake mata, ita babu inda bata sha masa ba. Don bata hayyacinta, ya riga da ya banka mata magani. Ganin za ta shuɗe masa yasa ya karanto addu'ar saduwa da iyali ya nemi hanyar shiga wacce da ƙyar ta wuce. Abdallah ya shiga ya ji yau komai ya fi na da laushi da daɗi. Don ni'imar ko na yau ya fi na kullum haba. Haka ne ya fara sukuwa cikin nutsuwa don mahaukacin daɗi yake ɗiba, sai kai komo yake a jikin Rumaisa wacce ita daɗi ya zartar da ita, ta sakar masa jikin shi kuka mara sauti tana ƙara riƙe shi tana cewa, "Wayyo my baby love, daɗi nake ji sosai yau, ina jin daɗi my baby love, zan haukace." Irin surutai dai kawai take mishi. Abdullah kuwa da ya nuna duniyar sama wani irin mugun daɗi yake ɗibar sai gurnani yake yana wata irin shaƙuwa yana kiran, "My sweet wife, zan mutu, ki saka min jiki mu ji daɗin rayuwa. My sweetheart, ki yafe min, na baki wannan magani ne don mu ji daɗi, my sweetheart." Wannan tonon sililin ya isa haka. Asuba ta gari.